Wannan zaɓe?
Da yake ba mu da embassy a nan, yawanci ba mu da waɗanda suke miƙa mana kukanmu zuwa ƙasa gida Najeriya, to mukan naɗa wanan shugabannin domin su dinga ɗaukan dukkanin ƙorafanmu gabaki ɗaya suna miƙa mana zuwa gida.
Akwai kuma labaran wasanni, inda za ku ji cewa tawagar ƙwallon ƙafa ta mata ta Afirka ta Kudu ce ta lashe gasar kofin nahiyar Afirka a bayan ta doke mai masaukin baƙi Morocco. Muna ɗauke da filin tattauna duk a cikin shirin, amma kafin nan ga labaran duniya. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya zargi Rasha da rashin imani bayan harin makami mai linzamin da ta kai jiya Asabar a gabar ruwan Odessa. A cikin jawabin da ya saba yi ta bidiyo cikin dare, ya ce harin rashin imani ne. Rasha ta kai harin ne kwana guda bayan cimma yarjejeniya tsakaninta da Ukraine akan barin fitar da hatsi daga tashar ruwan da suka jima a can. Sakataren harkokin waje Amurka Antony Blinken ma ya bayyana rashin jin daɗin sa game da harin da Rashan ta kai. Yana mai cewa hakan wata alama ce da za ta janyo a fara shakku akan yarjejeniyar fitar da hatsin da aka cimma. Shi ma ɗan majalisar dokokin Ukraine mai wakiltar yankin na Odessa, Oleksiy Goncharenko, ya zargi shugaba Putin da cewa da gangan aka kai harin.
He doesn't want in reality any supply of Ukrainian grains to the
Ya ce wannan ko shakka babu hari ne daga Putin don ya karkatar da yarjejeniyar da aka cimma, saboda baya son gaskiya, sannan baya son a fitar da hatsin Ukraine zuwa kasuwannin duniya. Tanan ma shugaban na Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce sojojin ƙasarsa na nausawa a hankali zuwa kudancin yankin Kherson. Yawancin Rasha ta ƙwace ikon wurare da dama a yankin. Mr. Zelensky ya ce dakarunsu da sannan a hankali sun ƙara, wato suna ƙara faɗaɗa wuraren da suke iko da su a ƙasar. An ayyana dokar ta ɓaci a wani ɓangare na California a yayin da gobarar daji wadda ta fi kowace girma a Amurka ke ci gaba da yaɗuwa cikin hanzari a kusa da gandun dajin Yosemite. Jami'an kashe gobara sun gaza shawo kan wutar da suka yi kira Oak, wadda ta fara tun daga ranar Juma'a. Tun daga lokacin ne take ƙara ruruwa da faɗaɗa cikin sauri. An kwashe mutum fiye da 3,000 yayin da gidaje 10 kuma suka ƙone ƙurmus.
In a statement announcing the state of emergency in Mariposa County, the governor of California.
Wakilar BBC ta ce a cikin wata sanarwa da yake sanar da dokar ta bacin, gwamnan California Gavin Newsom ya ce abin da janyo wutar ke ci gaba da yaɗuwa shine tsananin zafi da bushewar bishiyu da kuma fari. Ta labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ayyana cutar ƙyandar biri a matsayin matsala mai buƙatar kulawa gaggawa a duniya. Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce a yanzu cutar ta ɓulla ƙasashe 75. Ya ce mutum biyar sun mutu sakamakon cutar, yayin da akwai fiye da 16,000 kuma da suka kamu da ita. Dr. Tedros ya ce cutar ta fi ɓulla ne a ƙasashen Turai, kuma yawanci maza ne ke kamuwa da ita waɗanda ke mu'amala da mata da dama. Jami'ai a Habasha sun ce sojoji sun kashe mayaƙan Alshabab fiye da 100 a wani samame na kwanaki 3 da suka kai a gabashin Somaliya. Jami'an sun ce an kuma lalata motocin 'yan ƙungiyar 13. Mayaƙan sun yi tafiyar kilomita fiye da 100 a cikin Habasha mai maƙwabtaka da Somaliyan. A ranar Laraba mayaƙan na Alshabab din suka ikirarin kashe sojojin Habasha fiye da 80 a kusa da iyaka. Kano sun ce an yi artabu sosai a yankin a inda suka ga mayaƙan Alshabab din na tsallaka kan iyaka. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotannin da muke ɗauke da su kuma kamar yadda watakila wasu ka ji a labaran duniya. Hukumomi a jihar California ta Amurka sun ayyana dokar ta ɓaci yayin da wata gagarumar gobarar daji ke ci gaba da yaɗuwa cikin hanzari a kusa da gandun dajin Yosemite mai wasu daɗaɗɗun bishiyoyi. Gobarar da aka lakaɗa, wato aka lakaba suna Oak Fire, ta ƙara yaɗuwa ne tun ranar Juma'a, kamar yadda za ku ji cikin rahoton da Sani Aliyu ya haɗa mana.
'Yan kwana-kwana a yankin da ke kusa da gandun dajin Yosemite National Park na jihar California sun ce gobarar dajin na ƙara yaɗuwa ne a wani yanayi mai kama da an yi amfani da abubuwa masu fashewa. Su kuma ce bayan sa'a 24 har yanzu sun kasa shawo kan ko ɗaya daga cikin gobarar da ke ci, kuma tana ka kwashe fiye da mutum 3,000 daga yankunan inda gobarar ta laƙuma gidaje 10. Ma'aikatar da ke kula da gandun daji da kuma kare yaduwar gobara ta jihar California, wato Cal Fire, ta ce fiye da hekta 4,800 sun toye ƙurmus.
Lamarin da ya mayar da gobarar mai suna Oak Fire ta kasance mafi girma da ke ci gaba da yaɗuwa a faɗin Amurka. Yawancin yankunan Amurka na fuskantar matsanancin zafi a wannan ƙarshen makon, inda a ƙaramar hukumar Mariposa ta jihar California zafin ya kai 35.5 a ma'aunin Celsius a jiya Asabar. Gandun dajin Yosemite National Park, wanda ke arewa maso gabashin inda gobara ke ci, ya ƙunshi wasu daɗaɗɗun bishiyoyi nau'in redwood waɗanda suka fi tsufa a tarihin duniya. Wata gobarar da aka yi a farkon wannan watan ta kusa shafar su, sai dai 'yan kwana-kwana sun yi nasarar ceto su.
A gaida Sani Aliyu da rahoton da ya haɗa mana. To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ranar Talata mai zuwa ce ake sa ran za a gudanar da zaɓen shugabannin 'yan Najeriya mazauna ƙasar Bangladesh, waɗanda ake kiyasin yawan su ya tasarwa 5,000, kuma sun ƙunshi ma'aikata da 'yan ƙwallo da ɗalibai da kuma 'yan kasuwa. Shugabannin da za a zaɓa za su jagoranci sauran 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasar ta fuskar zamantakewa da kula da ƙorafe-ƙorafen da kan taso yau da kullum. Ofishin jakadancin Najeriya da ke Indiya ne ake sa ran zai sa ido ganin an gudanar da zaɓen bisa tsari kuma yadda ya kamata. Tun dai ofishin jakadancin ya shimfiɗa ƙa'idoji da 'yan takarar za su cika, waɗanda suka haɗar da mallakar fasfo mai inganci da izinin zama a ƙasar ta Bangladesh da takardar shaidar kyakkyawar halayya daga wajen 'yan sanda da kuma takardar rantsuwa a kotu cewa ba a taɓa ɗaure mutum bisa wani laifi ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya nemi ƙarin bayani kan wannan zaɓe daga bakin Injiniya Usman Muhammad Tomsu, wani jakadan ɗalibin Najeriya da ke karatu a ƙasar ta Bangladesh.
Zaɓe ne wadda za a yi shi wadda ya ƙunshi dukkanin 'yan Najeriya mazaunan Bangladesh baki ɗaya, waɗanda suka ƙunshi ma'aikata, 'yan ƙwallo da kuma ɗalibai mazauna na nan da kuma dukkanin waɗanda suke harkan kasuwancin su, kaya da siya da siyarwa da sauransu baki ɗaya, duk da su ya kulla. Akalla dai ina ga a yanzu mun kai adadin kamar 5,000.